Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ungozoma. Wanda marubuciya Mama Afra ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kowa fa jinsin bil'adama ya gama sauka daga kan ragon nan. Waccan da kake gani tasu ce don matar sarkin aljanu ce. Mai gari ya faɗa yana ɗauke kallonsa daga kan Ramma zuwa kan fuskar malam ɗin. Ya ji wane mataki malam ɗin zai ɗauka, don shi yanzu mai gari gaba ɗaya tsoron zama inuwa ɗaya da Gwaggo Ramma yake. Tunda ya ji an ce ‘'ya'yan aljanu ne a cikinta. Wallahi ni ba jinsinsu ba ce. Daga zuwa karɓar haihuwa. Gwaggo ta faɗa tana hawayen tausayin kanta, tana kuma da na sanin wulaƙancin da ta yi wa mai cikin da har cikin jikin matar ya dawo jikinta. Kar ki damu Ramma, yanzun zan ƙwato ki daga hannunsu da izinin Allah. Ya faɗa yana yin bismillah ya kamo suratul jinni ya shiga karantawa. A take rigar jikin Gwaggo Ramma ta yage. Wasu gutsi-gutsin jarirai da ba a san adadinsu ba suka shiga tururuwar fitowa daga cikin nata. Daga sun jingina da jikin rago sai su shige jikinsa, a neme su a rasa. Sai da cikin jikin Gwaggo ya dawo flat, alamar babu wani ɗan a ciki. Sannan malam ya ce ta jiro, tana jirowa ya ci gaba da karatunsa. Har dai sai da ya samu ragon nan ya faɗo ƙasa ya rabu. Yana faɗowa tamkar baya numfashi, duk ya jigata. A haka malam ya ci gaba da addu'a yana ƙara karanto wasu addu'o'in da ayoyi. Zan tafi. To ai gwara ka tafin kafin na maka ruwan wuta. Dan sai na ƙone ka gaba ɗaya ka tsittsige tunda kai cuta ce a ranka. Cewar malam, babu cutar da take raina illa iyaka na rama abin da ɗaya daga cikin bil'adama irin ku ta mana ƙanƙanci. Dan an kirawo ta karɓar haihuwa shine ta kashe mana ɗa ta hanyar bugarwa mai cikin. Hakan ya sa na ci alwashin sai na rama, dama kuma ramuwar gayya ta fi ta gayya zafi. Kana nufin ba karɓar haihuwar ba ta je? Ko kuma dama ku ba mutane ba ne? Karɓar haihuwa ta je, sai dai dama can asali ba mutane ba ne mu. Aljanu ne muke shiga cikin mutane. Duk zaman nan da muka yi a gida, hatta yarinyar da ta je ta kira mai karɓar haihuwar ai ba mutum ba ce. Kuma ita wacce za a karɓi haihuwar ma ba mutum ba ce. Shi mijin nata ba mutum ba ne. Kawai mun yi ɓadda kama ne a cikin mutane tsawon shekaru, amma mu ba mutane ba ne. To yanzu kuma shi ne kuka fito da sabon salo ku juye wa mutum cikin aljan? Mu bari, mun bari, za mu tafi. Za mu fita mu tafi gidanmu. Ko kusa kar ku zauna mana a gari, in ba haka ba sai na ƙone ku ku dukanku. Malam ya faɗa yana ci gaba da karatu, a take rago yake ihu yana neman ɗauki. Cikin minti ƙalilan sai ya ɓace ɓat kamar ma ba a taɓa halittarsa ba. Kowa ya shiga sauke ajiyar zuciya, Gwaggo kuwa sai aika wa mai gari harara take yi, ya sunkuyar da kai yana jin kunyarta, tana lulluɓe shi. Wani uban ihu Laila ta fasa ta zube a ƙasa tana birgima, haka ma Nasiru. A take malam ya fahimci baƙin zaren, a take malam ya fahimci bakin zaren. Don haka bai ɗaga baki ya tanka wa kowa ba, sai ya ci gaba da karanto addu'o'i yana tofa musu. Ya ɗauki lokaci kafin aljanin jikin na Lailar ya fara magana. Ka daina ƙona ni. Me ya shigar da kai jikinta kuma me kake yi a jikinta? Na shiga jikinta ne lokacin tana da cikin yaron nan. To za ta shiga bayi sai ta shiga babu addu'a, kuma ni ina zaune cikin bayin ta taka ni. Da a ce ta yi addu'a zan matsa, ba za ta taka ni ba, kuma Allah zai kare ta daga sharri na, domin kuwa yin addu'a shi ne kariya daga dukkan sharri. Aljanin da yake jikin Laila ya faɗa, sai maganar take amsa kuwwa da ta bakin Nasiru. Da alama aljani ɗaya ne a jikin nasu. To amma ai sai ka yi haƙuri, amma ba wai ka cutar da ita ba. Ni ban cutar da ita ba, illa iyaka ƙibar wannan ta jikinta ai ba ta lafiya ba ce, ni ne silar ƙibar. Har na shafi abin da yake cikin nata shi ne za ka gan su tamkar ba mutane ba. Ai ƙibar ta wuce misali, to aikina ne. Malam bai ƙara tambayar shi ba, sai kawai ya ci gaba da karanto addu'o'i da ayoyin Ƙur'ani. Bai dakata ba sai da aljanin dan kansa ya fita daga jikinsu, sai ga Laila ta dawo mace madaidaiciya. Haka ma Nasiru, duk babu wannan ƙibar ban mamakin.
Kowa mamaki yake, har ita kanta Laila da ta dawo hayyacinta. Abin mamaki kuma sai Gwaggo ta zube, lamarin da ya ɗaga wa kowa hankali, tunda ita ma alamu sun nuna aljanun gare ta. A'uzu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq. Ita ma malam ya faɗa yana tofa mata kafin ya ci gaba da wasu addu'o'in da ƙyar aka samu ta yi magana. Waye? Me ke tafe da kai? Me kake a jikin wannan baiwar Allah? Ni ba namiji ba ne, mace ce, kuma na shiga jikinta ne domin ɗaukar fansa a kan abin da kakanta ya yi wa mijina. Kakanta da ya ba ta sa'a a kan ingozomanci yana aiki da aljanu ne, to a cikinsu har da mijina. Saboda ya kuskure masa wata rana shi ne ya masa siddabaru wanda a ƙarshe ya zama sanadiyyar mutuwarsa. To lokacin da na zo ɗaukar fansar yana gangarar mutuwa, wannan dalilin ne kaɗai ya sanya na dawo jikin jikarsa don na ɗau fansa. Ni ce nake saka duk wasu aljanu da suke tare mata hanya in za ta je karɓar haihuwa ko idan ta dawo. Ni nake shiga jikin jariran in yi ta hatsabibanci da ƙaniyanci. Duk wani abu da ta ga jariran da ta karɓi haihuwarsa yana yi, to aikina ne. Don na ɓata mata aikin ingozomancin ne. Ko fatalin da take tsorata mutane, ni nake shirya komai. Ai ba ita ta miki ba, shi wanda ya mikin ai baya duniyar, amma ai jininsa ne. To ko ki bar ta ko na nuna miki aikinmu. Yana faɗar hakan bai bi ta kanta ba, ya shiga karatu tuƙuru har sai da ya ji Gwaggo Ramma tana atishawa. Alamar aljanar ta bar jikinta, sannan ya sarara. Godiya dai malam ya sha ta babu adadi, musamman daga su mai gari na wannan taimako da ya musu. Sai kuma sauran godiya daga mutanen garin da ma sauran na garuruwan da suke maƙwabtaka da su. Ba wannan musibar ragon mai ɗaukar mutane da ya raba su da annoba. Ashe duk zaman da ake da masu gidan da Gwaggo ta je karɓar haihuwa ba mutane ba ne ake ta rayuwa da su shekara da shekaru. Bayan sati ɗaya, yanzun kam zama ya yi daɗi a gidan mai gari tunda Laila ba ta takura musu. Dama tsoron ƙibar jikinta ne da take zaune mutane suke ji. Amma yanzu ta dawo daidai, babu wani wanda yake tsoronta. Don haka ma yanzu mai gari ya koma bakin mulkinsa na mai gari, sai dai yanzu su yi ta aikin gidan ita da Gwaggo Ramma, don Gwaggo ta ce ita da aikin ingozomanci har abada. Idan akwai gaba da abada ma, to har can babu ita babu. Shi ya yi nasa wajen, ita ma ta yi tata hanyar, saboda har yau idan ta rufe idanunta babu abin da take gani sai ganinta da cikin wata 9 da ya shige ta lokaci guda daga zuwa karɓar haihuwa. Da kuma yadda rago ya rinƙa sungumar su yana keta hazo da su tamkar wanda suka shiga jirgin sama. Salele ma yanzu sanadin tun zuwan Laila baya yin shaye-shaye saboda babu damar fita. Yanzu kuma sai ya ji shaye-shayen ya fice masa a rai. Musamman yadda ragon nan ya kwashe su ya yi sama da su yake shiga cikin gari da kasuwa. Suna kai suna kuka, sai yake ganin da a ce Allah bai sa an ƙwace su ba, da yanzu wataƙila ma an daɗe da kashe su. Wannan dalilin yake sawa yanzu yana sahun gaba a masallaci, komai nashi a natse. Dan shi yana cewa ma zuwan Laila alkhairi ne saboda ta zama silar daina munanan ɗabi'unsa. Hatta mai gari ma yanzu mulkar garin na tsakani da Allah yake, babu ƙwacen gonaki ko dabbobi ko kuɗi. Ba cuta ba cutarwa, yanzu kowa daɗin zama yake ji a garin. Ga kuma uwa uba yanzu an ba kowa dama ya kai matarsa mai naƙuda asibiti. Kuma an ba ma'aikatan jinyar dama suke karɓar majinyatan da masu haihuwar, saɓanin da da babu wani wanda ya isa ya yi hakan ko da za a kai mai haihuwa asibiti. To kuwa Gwaggo Ramma ce za ta je ta gabatar da aikin karɓar haihuwa. Ma'aikatan jinyar suna kallo kuma babu abin da suka isa su yi bare ma har a ba su damar karɓa. Sannan kuma idan gwamnati ta biya su kuɗi sai sun kawo an raba da mai gari da Gwaggo, wanda ake ba su bai taka kara ya karya ba. Amma yanzu komai ya zama tarihi. Dama haka rayuwa take, komai mai wucewa ne, daɗi ko kuma saɓanin haka. Yau ma kamar kowace ranar babbar kasuwar da 'yan garin da maƙota garin suke zuwa can cin kasuwa, yau ma ranar ta kasance Lahadi. Can za su je su ci kasuwa, da yake kasuwar sai ma an hau kwalta an yi tafiya mai nisa. Kasancewar garuruwan kuma dama a lungu suke ba a bakin hanya ba. Wannan dalilin ya sanya har yanzu Taji yake cin karensa babu babbaka, don shi bai yi nadama ba. Don idan ban da Laila babu wanda ya san shi ba soja ba ne. Laila ta zaunar da shi a ɓoye ta masa nasiha a kan ya ƙone kayan sojojin nan ya nemi sana'a. Amma buɗar bakinsa sai cewa ya yi wace sana'a zai yi bayan ga babbar sana'ar da ta fi kawo kuɗi kuma ba tare da wani shan wahala ba.
Ta faɗa masa cewa haƙƙin mutane ya fi komai, saboda Allah mai gafara ne kuma yana gafarta zunubai gabaki ɗaya. Amma sai dai Allah baya gafarta laifin wani akan wani. Matsawar ka cuci wani, to sai dai ka nemi yafiya a wajensa, ya yafe maka. Amma idan har baka yi hakan ba, to tabbas nauyin haƙƙinsa yana kanka. Ni fa yanzu tunda har kin yi sanyi kuma kin rame daga wannan ƙibar da jinnu suka saka ki, tunda yanzu ga shi nan sai mu yi dambe ma da ke, to babu dalilin da zai sa ki faɗa mini in ji. Idan umarni ne, ki riƙe abinki, don yanzu babu umarni a tsakaninmu. Tunda ‘'yar ƙibar da take baki kwarjini kuma take lulluɓe ki da rigar mutunci ta bar ki. Don haka ki sarara mini, idan kuma shawara ce to ba zan ɗauka ba. Na yafe. Ni tare motoci da nake a matsayina na soja ina yi wa mutane kwarjini suna miƙo min kuɗaɗensu, babu mai saka ni in daina. Haka kawai ɗan mutuncin nawa da kakin sojan yake kankaro mini ki sa ya wargaje. To na tabbatar daga ranar da mutane suka san ni ba sojan gaskiya ba ne, ɓadda kama nake da kayan sojoji na sata, to wallahi wasu ma sai sun ce sai na biya su duk abin da na karɓe musu. To ina na gan shi? Ke wasu ma dungure mini goshi za su ke yi idan muka haɗu a hanya. A ƙarshe sai fita ta nemi ta gagare ni. To ko ma sana'ar zan yi, babu uban da zai siya don baƙin jini zan yi. Don haka ni babu ranar da zan faɗa cewa ni ba sojan gaskiya ba ne. Mai gari dan kansa ya mini nasiha akan na ji tsoron Allah, na daina abin da nake, to shi a tunaninsa sojan gaske ne ni. Sai na nuna masa shi lokacin da yake cin karensa babu babbaka, wa ya hana shi? Na ce zan daina daga ranar da hutuna ya ƙare na koma wurin aiki. Bai san ba kuwa babu wani wurin aiki da zan koma, sai dai idan na samu tafiya wani neman kuɗin. In fake da cewa na tafi wurin aiki, amma ni kam ina nan daram a mazaunin soja. Ya faɗa yana juyawa ya fara tafiya, yana wani babboƙara, yana doro irin na gagararru. Yana wani fito ga wani uban glass no respect a fuskar shi. Shi ala dole wai soja ne. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.
Assalamu alaikum.